Alfarma kamar yaya?
Ba wai wulaƙanta ki miki ba. Za ka samu kuɗi mai nauyi wanda za ka biya bukatunka.
Gaskiya ni kaina abin da nake tunani kenan.
Ka je ka yi alwala ka yi sallah, ko baka ji kiran sallah ba?
Waye baka izini kuma dan me zaka fita da ita?
Mama na tambaya.
Kafin kika zo kika same shi ka aure shi, saboda haka wallahi za ki sani.
Kina nufin har mahaifiyar shi?
Amma dan Allah ki sa baki, ko ba a samu abin da nake so ba a bani wani abu.
To wai shin Kamal, me yasa ba za a ba da cigiya ba?
Jamila nake, Jamila nake.
Na'am yaya, ka dawo lafiya? Sannu da zuwa. Eh, dama ta ce a bari sai ka zo. Don Allah yaya ka taimaka min. A taimake ni a bani don Allah yaya, roƙonka nake. Yaya, don Allah ka yi haƙuri ka taimaka ma yaya, magiya nake maka.
To ba zan bayar ba. Ba zan bayar ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rabbi khaliqi Allah, agaje ni ya Allah, agaje ni sarkina, ina wahala, ina wahala.
Haba Jamila, me yasa kike damun kanki haka ne?
Dole in damu mana.
Kinga, wannan fa abun ba fa bashi nake bi ba. Ko ba haka ba? Ba kuma dukiya ta bace ballantana a ce dole sai an bani.
Amma ai ina da haƙƙi a kai. Wallahi komai zai yi sai dai yayi, don sai ya bani abin da nake so.
Kinga gaskiya Jamila, kar mu haka da ke. Kada a zo a ce ni ne nake saki duk irin wannan abubuwan da yake. Dan Allah ki bari.
Amma ai ina da haƙƙi a kai. Kuma dukiya na dukiyarka ce, mallaki na mallakin ka ne. Dukiyata ba ta da wani amfani matsawar ba za ta amfane ka ba.
Jamila nake.
Na sani Jamila, amma abin da yake shirin yi gaskiya akwai damuwa. Dan Allah dan Annabi kada ki ɓata ranki har wannan abin ya zo ya zama damuwa a gare ki.
Ina wahala.
A kanka ba abin da ba zan iya.
Na sani za ki iya komai a kaina. In dai da gaske kina son farin ciki na, to kada ki ɓata ranki akan wannan magana.
Agaje ni sarkina, ina wahala, ina wahala.
Sabi, me yasa kake son ka ɗaure ni da jijiyoyin jikina?
Na'am. Saboda ina so mu zauna lafiya da ni da ke da danginki.
La ilaha illallah, Rabbi khaliqi Allah, agaje ni ya Allah.
Ke Jamila, me naki na kuka kuma?
To shi kenan mama, haka zan zauna kamar wacce ba ta da gata.
Me ya kawo na rashin gata kuma? Me kika taɓa kawowa aka ce a'a? Dan kawai ya ce bai kamata a yi wannan ba shikenan ya zama wani abun magana daban?
Jamila nake.
Amma fa mama, ni mace ce, ta ya za a yi samu sauƙi in ba a gidan mijina ba? Shi da yake namiji komai na hannun shi. Sai kawai yanzu dan na ce a bani wani abu sai a ce ban isa ba.
Ba fa cewa ya baki isa ba fa.
To, shikenan ai. Shikenan ai. Yawwa. Eh, ai ni ma insha Allah gobe ina Lagos. Eh. Yawwa, tunda ya riga ya gaya min motocin sun zo. To ka gaya wa Ismail da shi da Bashar gaba ɗaya dukkansu mu haɗu da su a gurin. Kawai a yi business ɗin nan a ƙare. Eh, ya turo min na ga motocin. To shikenan. To ba damuwa. To na gode. Hajiya, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ta zo akan mijinta Sabitu ko?
Dama kai muke jira sai ga ka tashi.
Ai ta kira ni a waya. Da ta kira ni a waya ta tambaye ni wai ina gida, sai na ce mata bana gida. Amma ta zo gidan zan zo. Shine yanzu na zo.
Ina wahala, ina wahala.
Wallahi yaya, sai da na yi tunani kafin in zo nan. Kuma kaga kasuwanci za a yi, ba wani abu za a yi da shi.
Ha to in ma sawa zaki a gaba ki cinye kuɗin waye, dukiyar waye, dukiyar ki ce fa. Duk cikin nan babu mai ita, naki ne. Kawai dai ba za mu bayar ba ne. Riƙewar da muka yi kuma gata ne a gurinki. Ba dan komai muka riƙe miki ba.
Mama, dan Allah ki sa baki. Ko ba a samu abin da nake so ba a bani wani abu.
Ke kinga.
Ina wahala.
Ba fa za ki samu ba. Da haka ki daina ma sa Hajiya ta yi min magana a cikin wannan zancen.
To yaya, haka zan zauna ina kallo ya bar garin nan?
To, na ji. Su sauran matan da mazajen suke tafiya suke barin gari, wani abu ne ya same su?
Su ma dan ba yanda za su yi ne.
Ah, sai ke tattabara uwa alƙawari, ita mai son miji. To baran gaya miki, magana ce ta ƙare, ba za a ɗauki kuɗi a baki ba. A je a salwantar da kuɗi. In fact da ƙarshe ma ya je ya yi miki kishiya, ki je ki zauna da kishiyar, bacin ya lalata sauran kuɗin.
Ba haka za a yi ba Hafiz.
Jamila nake.
A dai taimaka a yi wani abu. Domin ni ba na son naci. Wannan nace min za ta yi ta dame ni.
Na ba. Mama, ka ba wa mutumin da bai ma san ciwon kansa ba, ko business bai iya ba, kasuwancin nan bai san yaya ake yin sa ba.
Yana harkar motoci, motoci zai siyo ya kasa.
Magana ta fito, kin ga ya takure ta a lungu ya gaya mata ƙarya da gaskiya, ita kuma ta karkaɗa baki, ita mai yar soyayya, mai soyayya ta ce masa tana da kuɗin gado, shine ya lallaɓo ta ya rakute ta zo ta gaya mana cewar a bata kuɗin gadonta.
Shi bai ma san na zo nan ba.
To shikenan, ba dai ya iya harkar mota ba? To ki turo min shi, ni zan haɗa shi da wanda muke harkar mota tare. In ya so a dinga bashi mota ɗaya, mota biyu yana kasawa mu gani, mu ga iya gudun ruwan da kike magana.
Shi kenan magana ya ƙare. Ni in aka yi haka ma shi sai ki je ki gaya masa an wuce gurin ko?
Shi kenan zan gaya mishi.
Yawwa, ka gani fata lafiya nama lafiya.
Ina mamakin mata wallahi. Daga sun dan samu sun fara soyayya da namiji ya dan fara sakan musu fuska, yana tunanin wayo wayo wayo, ya ga dan account ɗinki a waya, ya ga alert, ya tabbatar cewar akwai abubuwa, shikenan ya koma.
Kina bani mamaki Jamila. Duk kin buginta da hankalinki akan abin da bai kai ya kawo ba.
Ka tafi ka bar ni din shine abin da bai kai ya kawo ba?
Amma dai ai dai akan nema ne. Kuma da Kano da Abuja da abu ɗaya ne a gurin Ubangiji. Ko?
Ka ji fa yanda ka ce gun Allah. A gurin mu fa tafiya fargaba dawowa fargaba.
Ina wahala.
Amma ai akan hanyar nema ne ko?
Shi yasa nake son in sauƙaƙa maka neman.
Kin ga, ki haka zaki gani, amma ni cikin rudani zaki saka ni.
Me yasa?
Kin ga, ba kowane nema ne yake zuwa da zaman lafiya a cikin sirkai ba. Wannan magana da kika faɗe ta za ta iya zuwa da matsala, kuma idan matsalar nan ta faru ba za a taɓa ganin ta a matsayin matsala ba. Za a ɗauka cewa ganganci ne irin namu.
Sai in ga kamar baka ganin ƙoƙarin da nake yi a kai.
A'a, ai ko butulu, komai butulcin mutum ya san kina ƙoƙari a kaina. Kuma iyayenki suna ƙoƙari a kaina Jamila. Abin da nake so da ki shine dan Allah yanzu bar wannan maganar. Mu yi addu'a kawai Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a tsakaninmu.
Rayuwa tana ƙina, zuciya tana ƙuna, ba farin ciki gona, babu walwala gona. Ina wahala, ina wahala.
Ni ba ni Na yanke shawarar zan ɗauki jakata duk inda ya sa ƙafa ni ma zan sa.
Jamila nake.
Da yake haka aka ce miki ake aura?
Ko ba haka ake yi ba, ai ni haka nake son mijina.
To me miji?
Habiba, wallahi baki san yadda shaƙuwar miji da mata yake ba.
Sai ke sarkin aure.
Matsalar ki kenan, ana magana kina juya magana.
To ji ne zaki min gorin aure ai.
Ke kika fahimta da wannan fuskar. Ke ni ba ma wannan ba, shawara nake son ki bani. Yaya ya ce ba zai ba mu Sabit kuɗi ba, amma dai zai haɗa shi da wanda zai riƙa bashi motoci. Shi kuma ya ce baya son abin da zai kawo mishi matsala tsakanin shi da dangina.
Yana fa da gaskiya.
Me dalili?
Abin da wani suka kalle shi a fuskar kaddara ko tsautsayi, to shi idan yayi gani za su yi ganganci.
Kuma fa haka ne.
Idan ku ba a yi sa'a ba sai kiga an daina ganin mutuncin juna.
Jamila nake, Jamila nake.
Don haka Jamila, in dai sun yarda da shi a bisa amana, suka ba shi kima balantana dukiya? Zai iya riƙe ki amana amma ya kasa riƙe dukiya? Ko dukiya ta fi ki ne a wurin ɗan uwanki?
Wallahi Habiba, maganan ki haka take, shi yasa nake son ki saboda kina da kawo shawara mai kyau.
Ah, ke kuma akwai gorin ban yi aure ba ba?
Ke ma kin san ai tsokana ce.
Na ki ga tsokana.
Kaga magana fa ta gaskiya Sabit, matarka ta fi gaskiya. A inda amana abin da matarka take da shi ai naka ne.
To mutanen da suka ɗauki mata suka bani ai sun gama mun komai kamar. Me kuma nake nema a wurin su?
Haba, mutum ya ɗauki yarsa ya baka aura amma ba zai iya ɗaukar dukiyar sa ya baka juya ba? Haba dan Allah, sun fa sani kai ba ƙaramin yaro ba ne ba. Barantana ka ce za ka sa dukiya a gaba ka cinye.
Kaga ni na ma gaya mata gaskiya ta bar wannan maganar. Ni bana ma buƙatar wannan maganar gaskiya. Ni bana son jin ta kwata-kwata.
Dan Allah ka bari, ya Allah zai kawo arziki ka rinka wasa da shi wani tokare ya hana. Wai kai ka san irin tarin dukiyar da babanta ya mutu ya bari kuwa? Ta samu kuɗin gado mai tarin yawa. Baban duk tsohuwar dukiya ce ina gaya maka. Ka san masu haka kwangila fa ya tara kuɗi da yawa san dankan a aji dan ta ɗauka ta baka wani abu ne?
Wato Kamal, ni fa yanda Allah ya yi ni a cikin suturata alhamdulillah na gode masa.
Ina jin ka.
Ba na so ana gani na da mutunci a zo a fara gani na babu mutunci, babu sutura, tsirara ake kallo na, ba na so.
Eh na ji, ni idan mutum ya ɗauki dukiyar ya ban na juya ya ma kalle ni a matsayin gawa.
To aga kai kenan ai.
Kana dai ji kana gani dai za a kawo mota musara babu kuɗi babu jari kuma ga aljari ya kawo mu rinka wasa da shi gaskiya ka yi tunani. Kawai karɓi kuɗin nan ka ba wa matarka ƙwarin gwiwa lallai lallai a karɓo kuɗin nan a zo a kasa su a ga ɗan lokaci ga abubuwan da za a samu.
To ba matsala. Amma dai zan ƙara tunani gaskiya akai saboda ni zan ƙara tunani.
Ya kamata.
Ba ki ga tas ɗina a waya ba?
Na gani zuwa ne na ji baki da baki ba ta saƙo ba.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Ai na ga tsawon minti nawa ina tsaye. Shine na ce ki taho da dutsen guga saboda shanyan nan ta riga ta bushe tun ɗazu.
Shi yasa na fito na ga na ɗauki shanyar don in shiga da ita gida na goge ta.
To yanzu ina muka kwana?
Kai nake saurare.
Za mu iya tafiya?
Umarni na kake nema?
Ni fa izini nake bayarwa.
Ca za ka yi kawai mu tafi.
To mu tafi?
Baki ce min komai ba.
Mama, na yi mishi magana amma ya nuna min ya fi son ya tsaya da ƙafan shi gaskiya.
To ai dama haka ne kuma to tunda baya so ai shikenan.
To, amma ya faɗa min dalilinsa, saboda kuma gaskiya ko ke za ki fahimci dalilinsa. Kin ga ko zaman aure ne a ce mutum ya zauna da sarki, kin ga wata rana dole shi ɗan zai iya shiga tsakani. To shi yasa ya duba ya gani gaskiya da dai a ba shi gara a bari.
Da akwai wannan ma, amma banda abunsa ai da an gwada a ga yanda abubuwan za su kankama ko?
A'a mama, ki dai yi mishi magana shi yaya, ya dai taimaka ya bayar. Mama, ya kamata ki shiga lamarin nan, saboda ni a fahimta ta yaya Hafiz kamar bai yarda da Sabit ba, kuma Sabit mutumin kirki ne, saboda ko a gurin aikinsa abokanayensa ma suna yaba halin shi.
Shi ya sa Kamal abokin shi ya kai shi wurin da suke sai da motoci.
Yanzu me kike so a yi, Jamila? A gaban ki fa muka yi maganan nan yayin ki ya kawo wannan shawarar.
Mama, ina son ki sa baki dai kamar yadda kika saba. Yaya Hafiz ya taimaka ya bashi jarin nan ya fara wannan sana'a.
Amma kuma kin san yayin ki da kafiya. Idan ya kafe akan abu ɗaya kamar ɗaya ya so waje ne.
Mama, in kika sa baki akan abin da kika ce ya bayar zai bayar.
Shikenan. Bari mu kira shi. Tun daga kin zo. Shiga ki ɗauko min wayata.
Rayuwa tana ƙina, zuciya tana ƙuna, ba farin ciki gona, babu walwala gona.
Anti Jamila ina ta tafi kuwa?
Baka faɗa mata za mu zo ba ne?
A na faɗa mata ga mu nan zuwa, amma bari in kira wayarta in ji. Assalamu alaikum. Anti Jamila. To shikenan. To shikenan, ba matsala. To bara mu shiga sai mu jira ki. To. Ta ce ga ta nan zuwa, wai ba za ta daɗe ba, amma ta ban makullin a maƙota. Sai mu shiga mu jira ta.
To, Allah ya sa kar ta daɗe.
Ta ce ga ta nan fa.
Allah ya sa na samu caji na sa waya na don ta mutu.
To insha Allah bara mu shiga ciki sai mu duba mu gani, sai mu jira ta ko?
To wai yanzu ita wannan yarinya ina ta tafi kenan?
Najib ne ya zo suka tafi duba yayarsa ba ta da lafiya.
Da izinin wa?
Ai da na ga yarka dubiya ce, aiki ne na lada, kuma ba daɗewa za su yi ba, shi sa na ba ta dama ta tafi.
To ma haka ne. Yanzu ni ban isa kenan a tambaye ni a gaya min za a je guri ba? Ban isa ba kwata-kwata, ba za a gaya min ba.
Ta haƙuri, ban tunanin za ka riga ta dawowa gidan ba ne, shi sa ma na ba ta dama ta tafi.
Ai ya kamata a ce a matsayina na mahaifinta, ya kamata a sanar da ni za a je guri kaza ko za a wani abu a cikin gidan nan, ya kamata a ce na sani a matsayina na mahaifinta.
Allah huci zuciyarka.
A shi ke ba ku. Ji ba? A jin wayar ma kama a kashe take. Kashe take. Babu mamaki ma shi ya karɓi wayar ya kashe, saboda ya san dole za a neme ta.
Shayin ka zubo?
Eh, cewa ne tunda ni ma zan sha ya kamata ke ma a zubo miki ki sha ba.
Ni da zan tafi. Ka san fa bana son baba ya kira ni ya ji wayata a kashe. Ban san za mu daɗe haka ba.
To bari in ƙara kiran wayar ta in ji saboda ban san menene ya tsaye da ita ba. In ba ta zo ba sai mu tashi mu tafi kawai ko yanzu.
Da ka ɗauko min cajan na saka cajin wayana ko da Umma za ta kira ni.
To bari in duba bayan kujera ko za a samu irin caji taki.
Wato Hajiya, ki ƙyale magana wannan yarinyar Jamila.
Bai fasan gata muke masa ba. Kuɗi ne ba zan bayar ba.
Gaskiya.
Yaya ba haka ya ce ba.
Lala rufe min baki. Ana nuna miki hanyar da zaki tsira kina cewa ba haka ba, sai ki dinga kawo ƙoli da baɗi.
Yaya ya kamata ka san Sabit mutumin kirki ne.
To, dama na taɓa ce da ke Sabitu mutumin banza ne?
Yaya a yanda kake ƙin amincewa haka nake tunani.
Huh?
Ai yaya na ga kana ta yi kamar dai.
Kuɗi ne dai ko? Ba zan bayar ba.
Ina wahala.
Shi ke nan abin da na ce.
Dan Allah yaya kada ka ce haka. Mama kin yi shiru.
To ai amfanin kiran nasa da aka yi kenan, ya zo ya faɗa a gaban ki ki ji.
To amma mama ki ce ya bayar mana.
Kinga?
Ina wahala.
Ki daina wa fajiya magiya. Kuɗi ne fa ba zan bayar ba. Idan business yake so ya yi, kika ce na motoci, to me yasa ya zo mana ya same ni? Na ce zan haɗa shi da mutanen da za a yi harka ta arziki wanda zai ƙari ya yi business mai kyau tare, amma ya ƙi. Bari in ƙara gaya miki Jamila, kuɗi ba zan bayar ba, kuma ki sani gata ne muke miki, ba wai wulaƙanta ki muke ba.
Ina wahala.
Haba yaya. Magana nake maka ka taimaka sai magana nake kana watsarwa.
Allah sarki. To ai ni ko kukan jini zaki a nan gurin ba fa kuɗi zaki gansu ba. Kuɗi ne ni ne dai suke hannuna ko? To ba zan bayar ba. Ba zan bayar ba. Ba zan bayar ba ce. Fita ma zan yi yanzu.
Yaya. Ni gaskiya ka bani kuɗi na tunda hakkinmu ne ba hakkinka ba ne kai kaɗai.